Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu yin magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Kemashi. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Cikin isa da jan aji ya tashi motar ba tare da ya dube ni ba. Cikin gwaninta ya fisgi motar da gudu. Sai da muka hau titin Bakwarar sannan ya ƙara sautin waƙar P Square cikin waƙarsa. Na jingina da jikin kujera ina sauraron waƙar. Na zata gurin lancin ɗin zamu je. Sai fa na ga mun ɗau wata hanyar. Ban ankara ba sai ga mu a gidan yayanmu da yake Yakubu Ebeno. Gabana ya faɗi sannan tsoro ya bayyana a fuskata. Yayanmu ya dube ni sai ya fito da waya yana yan danne dannen shi. Ban san me yake yi ba, ashe hotona yake ɗauka ban sani ba. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya rufe wayar sannan ya ce bismillah. Mu shiga. Na ce me zan yi yayan mu? Ka san fa gurin lancin zamu je. Su mami suna can suna jira na. Ya ce to ni ba zan je ba, don haka ke ma ki haƙura. Da sauri na dube shi cikin damuwa na ce mami ba za ta ji daɗi ba fa. Yadda muke da mami ban kyauta mata ba. Duba na kawai yake sannan ya ce to mimi ta je mana mana ni da ke, don haka yanzu ma ni yunwa nake ji, mu shiga ki mana abinci. Na dubi fuskar shi ba alamun wasa, amma duk da haka sai da na ce bai dace matar gidan da bata nan ba na shigar mata gida. Ya daka min tsawa game da cewa tsaran ki ne ni kike yi min musu? Bayan mun shiga ya tsaya da motar na fito, shine a gaba ina bin shi a baya har falo ya zauna. Na ce ina ne kicin din? Binan ya nuna hanyar. Na tafi, komai na kicin da ake buƙatar akwai shi, don haka na shiga aiki. Gaskiya na raina tsaftar matar gidan. Ban yi karambanin gyara mata kicin ba, ni da iya nawa girki. Farar taliya da miyar kwai da hanta na yi mishi. A gaban shi na jera komai na koma na zauna. Ya dube ni, zo mu ci. Kai kawai na girgiza. Daidai lokacin da na ji ringin a cikin jakata, na ciro wayar har ta katse. Na duba na ga kira har 11. Na duba na ga duk su mami ne da kuma Adams. Na dubi yayanmu da ke faman cin abinci na ce su mami na jira na. Ya dube ni, kin san ba na son na cin magana ko? Ya kamata ki riƙe wannan. Ya ci gaba da cin abincin shi sai da ya yi dam sannan ya shige ɗakin shi, wanda naga an rubuta master bedroom a jikin saman ƙofar ɗakin da yelo ɗin kala. Kamar minti 5 ya fito, zo mu je. A ranar haka muka yi ta yawo a gari don mugunta har magariba. Kuka ne kawai ban yi ba don haushi, wai a ce biki kamar na mami bana guri. Ai da takaici gashi ya amshe wayata ya kashe. Na rasa irin wannan ikon. Gidan shi muka koma, ya tafi masallaci ya bar ni. Wai na yi sallah cikin ɗarɗar na zauna sai bayan isha ya dawo, ko sallar ma ban yi ba. Ya kuma ɗauka ta ya shiga gari. Sai tara ya maida ni gida lokacin an tashi daga lancin ɗin. Don haka ɗakin mu na wuce. Na faɗa gado. Ko da mami ta shiga da fushi ganin ina kuka sai ta sako tana tambayar menene. Cikin kuka nake ce mata yayan mu ne ya ɗauke ni sai yawo yake da ni ya hana ni zuwa gurin lancin ɗinki. Ta ce ba komai, ƙila shi ma yana da dalili. Na ce wani dalili? Shi dai burin shi kullum ya ga raina ya ɓaci. Nan dai ta shiga lallashi na. Washe gari aka ɗaura masu mami aure. Da daddare aka kai mami gidan Nasir da ke unguwar Sarki, sannan muka je dina. Tun fara bikin nan sai yau ne muka sake ni da Adams. Don yayanmu ya kasa ya tsaya. Ya ƙi bar ni na cashe. Ashe shi yana can suna yin ta da Anti Mimi, ya ce ba za ta zo ba, ita kuma ta ce sai ta zo. Ya gama shirin shi tsaf, ta taso har gun mota ta biyo shi tana cewa sai ta je. Ta shige mota ita ma ta kama murfin motar ya ce sake min sai fa na je. Ya ce ke kina fa cin darajar cikin da ke jikinki ne. Bayan haka da ke kin san in faɗa ki faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba, amma za ki hayo ba zan ɗauki wannan rainin ba. Wata macen arziki ce za ta bar gidan aurenta ƙarfe 10 kuma bata san sanda za a tashi ba. To tunda lallashi baya miki zan biki da zafi. Ya ja murfin motar ya rufe sannan ya ja motar. Muna tsaka da hira sai ganin shi muka yi. Tsakiya suka sa ni shi da Adams. Adams ya dube shi Mun zata ba za ka zo dinner ɗin ƙanwar taka ba. Ya ce, ka san mai iyali, sai da na lallaɓe ta ta yi barci. Adams ya ce, yana da kyau, mu ma dai Allah ya kai damo ga harawa. Ni kan kumallo ya motsa, don haka duk haushi suka bani. Adams ya dube ni, yar gidana, kin gaya min kin ce za ku yi lancin da mene? Na ce sai mun zauna da sa Amira. Menene na sauri Adams? Da sauran lokaci fa. Ya ce ba wani lokaci, gara ki faɗa min, don idan na tafi ana sauran kwana ɗaya biki zan zo. Idan na san komai tun yanzu zai zo da sauƙi. Na dubi yayanmu wanda yake ta aikin da na dannan waya tamkar baya jin mu. Nan ko yana sauraron komai. Na ce, to kafin ka tafi za mu yi zancen. Gobe fa zan tafi. Cikin ƙosawa da magana na ce, to ba ga waya ba? Adams ya ce to shikenan. Ya canza zancen da hajiyata tana son jin muryarki. Bari na kira ta. Bari na kira ta ku gaisa. Na ce haba dai, daren nan ka bari sai da safe. Ya ce to na bari, kin san dai ni ba dai cika umarnin gimbiya ba. Na yi dariya na ce to Allah ya sa ka ɗore, ba sai na je gidanka ba ka canza min. Ya ce haba, ai ni ɗin nan kuwa kin samu bawa. Kin san yadda nake son ki kuwa? Kin san nutsan da na yi a kogin ƙaunar ki? Inda a ce kin san yadda jiki da jijiya da ɓargo da ƙashi da tsoka. Kai yayan mai daka masa tsawa ya ci gaba, haba Adams, ka tasa yar yarinya ƙarama kana wannan ƙauyancin, ai wannan soyayyar da ce. In kana son ta idan ka kaɗai ya isa shaida, ba sai kana ta wannan batun ba. Ka gane wannan ayya da girma ne. Daga ni har Adams kallon shi muka tsayaye, sai da ya gama sannan ya ce maska, kai komai naka daban ne, kana da hali irin na masu girman kai. Ya mai ɗaga mishi hannu, ya isa, yi ta yi. Sai ƙarfe 12 muka tashi daga dinner. Washe gari muna sallama da Adams ya ce san bikin nan bai min daɗi ba, don na so mu yi hotuna mu yi hira mai isar mu, amma hakan bai samu ba. Na ce kar ka damu, tun daga waya, maganar hoto sai na shiga na miƙo maka. Muka yi sallama na bashi hotuna ya ɗiba son ran shi. Mun rabu akan sai na ji shi a waya, haka muka rabu. Bayan gama bikin mami, yayan mu bai kuma damuna ba, sam gaisuwa ke haɗa mu. Sai dai da na je gidan babana sai yake cewa yayan mu yana zuwa yana gaishe shi, har ya zo da mai ɗakin shi. Ya yabe shi tare da faɗin kirkinsa. Ranar ma muna zaune a falon babana da ni da anti Mai Jidda, sai ga yayan mu. Sun gaisa da anti Mai Jidda sannan na gaishe shi. An ta ce ki je ki kira babanki. Na tashi na ɗauki ɗan kwalina na je na sanar da shi. Yana fitowa na ga ya soma fara'a ganin yayan mu. Suka gaisa sannan ya ce ya zo ne ya mishi sallama don gobe za su koma. Sai kuma nan da wata 4 lokacin bikina da abokin shi. Babana ya yi mishi godiya gami da sa albarka sannan ya ce ga ƙanwar nan, dama ta dame ni wai ne sallar magarba na kai ta gida. Don haka sai ki tashi ku wuce. Na ce sai gobe za ni. Baba ya ce a'a, ni kin ga gobe Kwatano za mu tafi. Na soma shagwaba, na yi takwa-takwa da fuska na ce ni dai to ai baka sa min abin da ka ce zaka bani bai. Ce menene zan baki? Kwamfuta. Yayan mu ya harare ni, na kau da kai. Babana ya ce in na dawo ranar satin Monday sai na sai miki. Shikenan na ce iya. Ce to uwata, maza tashi, yayan ki na jiran ki. Na miki ina faɗin ko kana korata ne ba zan sake zuwa ba. Suka sa dariya shi da anti Mai Jidda. Ya ce wane ne na kore ki? Ban isa ba, na yi kaɗan. An ta ce na je ɗaki na ɗauki kayana, na ɗauka. Ta ce ki gaida mama. Tunda muka ɗau hanya ni da yayanmu ba wanda ya magana. Can ya ce gobe za mu koma sai kuma bikinki. Na dube shi, to Allah ya tsare hanya, na faɗa cikin ƙarfin hali. Tunda muka zo gida muka samu sahajiya yaya a rabar gidan, na soma tsuma cikin tsoro na ce ga sajiya. To menene? Ya ce yana faki. Na fito da ido suka bi ni, shi kuma ya nufi gurinsu. Ni kam gida na wuce. Ya ce hajiya daga ina? Ta daure ta ce nan makwabta muka shiga barka. Ta ci gaba matarka tana jiranka, ashe kai kana nan kana yawon banza. Yanzu daga ina kake? Daga Tudun Wada. Gurin wa? Gurin baban Iman. Ta kuma duban shi, mu je ciki gani nan. Tana mamakin halin shi, shin mutum ne wanda baya shakka ko ƙarya, komai zai faɗa in dai gaskiya ne zai faɗa, sai dai a mutu. Hajiya ya faɗa take tana ƙara ta ce i dan shashanci matarka tana nan tana jiranka, kai kuma ka tafi gidan ƙanin babanka. Ya ce to hajiya dan na je mun yi sallama shine damuwa, to ki yi haƙuri. Ta ɗan sassauto, kai baka da tunani, yanzu in kai wani ne yaushe zaka bar Adamu abokinka ya nemi yarinyar nan ga ƙannen ka? Ya ce waɗanne ƙanne kuma bayan sun yi aure? Ko ba ma haka ba, ai matar mutum kabarinsa. Ta ce na san da haka, amma ni na sha alwashin sai na hana auren Iman da Adamu inda ina numfashi. Yanda ba na son ta raɓe ni, kai ma ba na son ta raɓi na kai ma ba na son ta raɓi na kusa da kai. Ka bi 'ya'yana, waje ta samu mai kuɗi ɗan mai kuɗi kamar Adamu? Babu.
Don haka ita ma ba za ta aure shi ba. Sororo yayi yana dubanta, sai da ta gama sannan ya ce, to Hajiya, ke me zaki a kai? Don Allah ki bar maganan nan. Ta ce, na san abin da zan yi, kai dai tashi ku tafi. Allah ya tsare hanya, kana can zaka ji labari. Ya so yi mata nasiya gami da shawara, amma sai ta ƙi, ta haushi da faɗa. Don haka sai ya ce, to Hajiya, zan wuce, ba zan samu dawowa da safe ba saboda sammako za mu yi, ta Kano za mu tashi. Saƙonki gobe in Kabir ya kai mu Kano ya dawo zai je banki an so miki kuɗin. Ta ce, za ka ƙara min 30,000 a kan na da. Ya ce, ba komai, zan kawo miki. Ina mimin mu wuce? Hajiya ta ce tana gidansu. Ya duba Hajiya, wa ya ce ta je? Jiya fa a can ta yi ne. Hajiya ta ce, to ai ba a gajiya da gida. Ka dai biya ka ɗauke ta. Ya ce, Allah ba zan biya ba tunda ban aike ta ba, in ta dawo shi kenan, in bata dawo ba ma ta zauna. Hajiya ta dube shi, gara da ka nuna na gani da idona, dama ta kawo min ƙara kana wulaƙanta ta san ranka. Ya ce, Hajiya, in kin san abin da take min ne, bata san kula da miji ba, bata san darajar miji ba, bare yanda za ta yi biyayya, san jiki, bata iya girki ba. Ni kenan ina da mata amma sai na fita yawon gidajen cin abu. Ta ce, to ai komai ɗan lallashi ne. Ya ce, wani lallashi ne ban mata ba, amma na san maganinta, za ta gane ba ta da wayo. Ya miƙe. Mun tafi. Hajiya ta ce, Allah ya tsare, kar dai ka yarda na ji wata magana. Sosai Hajiya yaya suka hau shiga malamai, duk wai don a raba Iman da Adams, ko ina ruwansu oho, ni kam ban san me suke ciki ba. Muna hira da Adams yanzu na saddakar shi ne mijina kuma na haƙura. Shirye-shirye da su mama ke yi na bikin nan ba dama, har Dubai su mama suka je da anti Yagana. Yagana da wasu jike-jike da suke faman ɗirka mun, ban san ko na menene ba. Sun ce ma in saura sati 2 bikin za mu je Maiduguri a gyara ni. Ban san gyaran da za a mun ba. Tun da dai na san nima ba ɗan laifi, baƙa ce amma ba baƙi ƙirin ba, hanci na ba dogo ba ne ba kuma ba gajere ba, bakina mai ɗan faɗi da siririn leɓe, idona farare ne ƙal kuma ba ƙanana ba ne, musamman ma in na tsorata kamar yadda na ji ana cewa. Sai muryata, ni kaina na san ina da murya mai shegen daɗi. Game da daɗin ji na san kaina, don ƙasa da sama ba da matsala, mutane da yawa jikina ke ruɗarsu ba wai so ba. To ban san gyaran da suke nufi ba. Yau ni da Amira gidan mami muka je don shirye-shirye. Bayan mun ci mun sha sai muka shiga abin da ya kawo mu. Can na yi tsaki, gara mu tsaye da magana don sati na sama za mu je Maiduguri. Mami ta ce yin me? Na ɗan taɓe baki, wai gyara ni za a yi. Har ma dariya abin yake bani. Mami ta ce ba sauƙi. Na ce don Allah wai gyaran menene? Suka yi dariya, Adam zai baki amsa. Gabana ya faɗi, na ce ku yi min bayani mana. Mami ta ce ke fa muka yi magana da ke kwanaki. Ni duk yanzu tsoron Nasir nake ji. Kika ce ba kya jin tsoron Adams, to za ki ji tsoronsa ne sai kin shiga hannu. Mu dai yanzu mun ƙetare sai ku. Gashi har wani gyara za a mishi. Amira ta yi dariya ta ce ni dai hankali na kwance. Na ce zai ma tashi ne. Na dubi mami na ce da wuya ko? Mami ta yi dariya ta ce ban ce ba. Sai ta kuma kwashewa da dariya. Na ce muguwa. Ta ce ba komai. Zan da jiki ne tun ana sauran sati 3 bikin. Adams ya aiko min da akwatuna. Ban taɓa ganin kati mai kyau irin wannan ba. Tun da na ga katin sai jikina ya yi sanyi. Na shiga ɗaki sai kuka. Babana kira ni ya ce duk abin da nake so na faɗa. Na ce komai ya yi min. Yayayi mu je kasuwa na zaɓi kayan ɗaki da kaina na ƙi. ‘Yan uwan Adam sun kawo kaya akwatuna sati 2 sai na ga kamar ba gaske ba. Yau Juma'a Maiduguri ta ɗauka. Tun da muka je sai aka shiga gyara ne. Ɗaki aka ware mini ni da mai gyaran. Nan gidan su anti ya gana satin mu ɗaya muka dawo. Ana sauran sati 1 bikin mu. Ni kaina na yi mamakin kaina da na dubi madubi sai ka ce ba ni ba. Yanzu kan na yarda gyara muka je. Dan na yi kyau sai da na dawo su Amira sun yi nisa da rabon kati. Duk wanda ya kamata su kai mishi. Batun 'yan gidanmu Sajiya yaya sun sha mamaki ganin gyare-gyaren da ake min ya ƙara firgita su. Gashi boka ya masa alƙawarin za a fasa auren. Gashi har lefe ya zo mai yawa. Ko da mama ta ce su je su ga kaya ba kunya suka je don gulma. Ganin kaya da gwalagwale sai jiki yayi kuma yin sanyi. Waya Hajiya yaya ta ma Laure akan ta zo da magana. Bayan sun shiga uwar ɗaki, Hajiya yaya ta ce, Laure zama bai gama ba fa. Kin ga kaya tun ana ƙirga zannuwa da na zo 50 sai na daina ganin gwalagwale sai hawan jini na iso ya tashi. Ba arziki na fito daga ɗakin. Hajiya Laure ta ce yanzu menene abin yi? Yaya ta ce na ga gurin malamin nan za mu koma. Suna zaune gaban malami ko na ce boka. Ya dube su, kun cika gajen haƙuri, an ɗaura auren ne? Suka ce a'a. Ya ce to na gaya muku ba shi ne mijinta ba, Za a ba wani ne sadaka, za ku sha mamaki, ku je ku nutsu. Nan da kwana 3 za ku ji labari ya canza. Rauhanai suna nan suna aiki yadda ya kamata. Nan suka yi godiya suka fita. Yau sauran kwana 3 biki, zaune nake akan kujera a wani ɗakin gidan Antiya Gana. Nan muke shiri ni da ƙawayena, 'yar Borno wacce ta gyara ni a Maiduguri. Ita ce ta zo yau don mun lalle na musamman. An zana shi hannu da ƙafa, an ratsa jirra ne. Dama kafin a fara sai da aka mulke ni da wasu mayuka na gani na faɗa masu tsananin ƙamshi da sa laushin fata. Dama tun da muka dawo daga Maiduguri ƙamshin duk inda na ratsa sai na bar musu ƙamshin. 'Yar Borno na zaune tana kankare min lalle na. Santiya Gana har da nemo mai gyaran gashi take gyara min gashi na. Ita ce ta sa man gashi mai tsada tana min shampo, sai tanke min gashi take yi. Wai na yi dabara da ban fara sawa kaina mai ba. Sai da na tashi aure, ni dai jinsu nake yi saboda yau haka kawai nake jin jikina. Tentis ɗin da aka saba yi min ya shigo. Amira ce ta miƙo min waya, gashi ta ango yayo test. Na ce ba ango ba ne, na duba sai na ga ina miki murna, amma har yanzu ban cire rai da samun ki ba, har sai na ga an ɗaura miki aure. Abin da bana fata dan ban san ya zan kasance ba wannan ranar. Na ce kai ni wannan mutumin ya dame ni. Amira karanta ki gani, wanda nake gaya miki ɗin nan ne. Ta amsa tana ƙoƙarin dubawa tana cewa kila ma Adams ne kin kasa ganewa. Kafin ta gama dubawa sai ga kwal. Gani sunan Adam ya sanya ta bani ta ce to ga angonki, ce mishi ya fa iso yau, don gobe za mu soma shagali kuma muna son kowanne ya je. Duk surutun da take yi ban saurare ta ba, don sai da na samu kaina da wata mummunar faduwar gaba. Na amshi wayar na daga sai na ji muryar Adams cikin sanyi da sarƙewar murya ya ce Amina. Gabana ya faɗi don bai taɓa kirana da sunana ba. Na ƙwace kaina daga hannun boss na ce Adams menene? Ya ce don Allah ki yi haƙuri, ban yi niyyar yaudarar ki ba, amma I'm sorry, ba zan aure ki ba. Ba zan aure ki ba, na fasa, sai dai still ba zan daina son ki ba. Jikina ya soma rawa na ce Adams ka cuce ni, me na yi maka? A'a Adams ka ban ƙarasa ba sai ƙirjina ya tokare, jikina yana takarkarwa. Na dai ji su Bose da 'yar Borno suna tambaya ta ko lafiya, Amira na salati, daga nan sai na faɗi. To mai sauraro za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Babe Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.